Mahmud Lalo ne da sauran abokan aiki muke muku lale marhabin a cikin wannan shiri na musamman wanda zai ta'allaka kacokan kan bikin cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da fara watsa labarai. A ranar 21 ga watan Janairun shekarar 1979 aka buɗe wannan sashe. Kuma albarkacin wannan rana za mu kawo muku rahotanni na musamman daga Najeriya, Nijar, Ghana kan wannan muhimmiyar rana. Amma kafin mu je ko ina, bari mu fara da jin yadda duniyar ta wayi gari.
Assalamu alaikum masu saurara, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya Asabar cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cikakken ikon Isra'ila kan Gaza. Ya kuma bayyana cewa wannan ya saɓa wa ƙasar Falasɗinu. Yana mai da martani ga kalamun shugaban Amurka Joe Biden na cewa ingantattun hanyoyin samun maslaha za su iya kawo daidaito kan bambancin ra'ayoyi tsakanin shugabanni dangane da matsayin ƙasar Falasɗinawa. Da yake magantawa dangane da matsayin gwamnatinsa a ranar Juma'a, Biden ya ce akwai nau'uka da dama na samar da hanyoyin samar da maslahar ƙasashe biyu. A lokacin da aka tambaye shi ko ba zai yi wa sami sasancin ƙasashe biyu ba a yayin Netanyahu yake mulki, Biden ya amsa da cewa a'a, ba haka ba. Biden ya faɗa a ranar Juma'a cewa ya tattauna da Netanyahu a kiran farko da fadar White House ta yi a kusan wata guda da shugaban Isra'ila game da hanyoyin da za a bi don samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu, yana mai ba da shawarar hanya ɗaya da za ta kumshi gwamnatin da ba ta soji ba. Dakarun Amurka sun kai hari kan makamin yaƙi da jirgin ruwa na Huti da ake shirin harbawa, wanda kuma aka auna gabar tekun Bahar Maliya a jiya Asabar. Babban kwamandan dakarun na Amurka ya ce lamarin, wanda shine na baya-bayan nan a yayin da karuwar tashin hankali a tekun Bahar Maliya da gabar tekun ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci a duniya da kuma haifar da fargabar toshe hanyoyin samar da kayayyaki, ya auku ne da sanyin safiyar jiya Asabar. Wannan ne hari na bakwai da sojojin Amurka suka kai kan tashoshin harba makamai na Huti a cikin mako guda. Fadar White House ta ce waɗannan hare-haren sun zama tilas domin kare jiragen ruwa na kasuwanci da na sojojin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya da gabar tekun. Kakakin Majalisar Tsaron Ƙasa ta fadar White House John Kirby ya shaidawa manema labarai cewa Amurka ta kaddamar da hare-hare uku a ranar Juma'a domin lalata tashoshin harba makamai na Huti da ke shirin kaddamar da hare-hare. Hare-haren da mayaƙan Huti da ke da alaka da Iran suka kai kan jiragen ruwa a ciki da wajen tekun Bahar Maliya tsawon makonni da suka gabata sun haifar da tarnaki ga harkokin kasuwanci tsakanin Asiya da Turai, tare kuma da haifar da fargabar barkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. A jiya Asabar, Majalisar Tsarin Mulkin Ƙasar Senegal ta bayyana jerin 'yan takara 20 na ƙarshe da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar na watan Fabrairu, wanda babu sunan shugaban 'yan hamayya Usman Sonko da Karim Wade, ɗan tsohon shugaban ƙasa Abdullahi Wade. Shugaban ƙasar Macky Sall zai miƙa mulki bayan fatali da wa'adin mulki na uku, wanda ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da suka taimaka wajen hura wutar tashe-tashen hankula mafi muni a tarihin ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma da ke da zaman lumana. Jerin 'yan takarar da majalisar ta amince da su ya hada da wanda shugaba Sall ya zaɓo domin ya gaje shi, Prime Minister Ahmadu Ba, da tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall, da kuma tsohon Prime Minister Idrissa Seck. Majalisar ta ce buƙatar tsayawa takarar jagoran hamayya Sonko bata cika sharuɗa ba, sakamakon wani hukuncin da aka ɗage da ke da alaƙa da shari'ar ɓata suna. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana damuwarsa kan yiwuwar komawar Donald Trump a fadar White House, ya kuma ce ya ɗauki ikirarin tsohon shugaban na Amurka na cewa zai iya dakatar da yaƙin Ukraine da Rasha cikin sa'o'i 24 a matsayin mai matuƙar hatsari. A wata hira da gidan talabijin na Channel 4 na ƙasar Birtaniya da aka watsa a ranar Juma'a, Zelensky ya gayyaci tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takara na gaba a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican da ya ziyarci Kiev, a matuƙar Trump ɗin ya cika alkawarinsa ta hanyar da za ta iya gamsar da Ukraine. Shugaban na Ukraine ya nuna damuwarsa kan yiwuwar shugabancin Trump, inda ra'ayin Trump na tattaunawar zaman lafiya a Ukraine zai iya ya kumshi Ukraine ta ba da kai ga Rasha. Trump ya sha nana ta cewa yana da kyakkyawar damar yin sulhu da kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa, yana mai cewa yana da kyakkyawar alaƙa da shugabannin Rasha da na Ukraine.
Wani harin da ke da alamun Isra'ila ta kai kan sojojin Iran jiya Asabar a Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, ya kashe akalla manyan kwamandoji biyar na dakarun Quds na Tehran. Harin ya ruguza wani ginin gidajen jama'a inda ya binne waɗanda suka mutu a cikin baraguzan ginin. Gidan talabijin na Siriya ya nuna wata babbar motar tona baraguzai tana ƙoƙarin kwashe tarkacen ginin da ya ruguje domin ciro gawarwaki daga ƙarƙashin baraguzan. Isra'ila bata ce ofar a hukumance ba kan ko ita ce ta kai harin. Rami Abdulrahman na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya da ke da shalkwata a birnin London ya shaidawa kafofin yaɗa labaran Larabawa cewa yana da yaƙinin makamin rokar Isra'ila ne ya dake ginin ya ruguje.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kamar yadda wasunku suka ji a farkon shirin, yau 21 ga watan Janairun shekarar 2024, shekaru 45 kenan cif da sashen Hausa na Muryar Amurka ya fara watsa shirye-shiryensa daga nan birnin Washington DC. Kuma albarkacin haka muka sadaukar da shirin na yau baki ɗaya don kawo muku rahotanni na musamman kan wannan muhimmiyar rana. Bari mu fara da rahoton Sulamu Barma daga Jamhuriyar Nijar. Sule, gare ka.
Dangantaka a tsakanin sashen Hausa na Muryar Amurka da jama'ar Nijar abu ne da ya samo asali tun daga ranar da tashar ta fara gabatar da shirye-shiryenta. Shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar Import Export, Alhaji Yakuba Maradi, wanda ya yaba da gudunmuwar Muryar Amurka a harkokin jama'ar ƙasashen Hausa, ya ce ya shafa shekaru fiye da 40 yana sauraron wannan gidan rediyo.
Ina sauraron Muryar Amurka tun ina ɗan sarmayi, tun muna gida. Muna jin daɗin shirye-shiryenku na faɗakarwa, na wayar da kai. Akwai Tsaka Mai Wuya, kamar Noma Tushen Arziki, kamar Kasuwa Aka Yi Miki Dole. Kaga kamar shirinka Na Kasa Ba Kasawa Ba, shirin Lafiya Uwar Jiki. Wallahi sun matallahi, wannan shirin ya sa yau mata sun fahimci abin da ake nihi bisa ga zancen harkar lahiya.
Matsayin sashen Hausa na Muryar Amurka a wajen masu saurare a wannan ƙasa ya kai inda wasu ke ɗaukan tashar tamkar makaranta sakamakon darussan da ke tattare da shirye-shiryenta.
Ni dai Liman Mato, na aza bisa 40 ina sauraron Muryar Amurka. Wallahi tun ana yin shiri ɗaya. Ni ban yi karatu ba dai na kowane kala, amma saboda sauraron Amurka, irin abubuwan da maganganu da muka iya wanda sauraron ta da ya samu ka samu kawai in ji abin da ake cikin duniya. Ina yi musu barka, ko in ce in muka mu barka.
Batun mutunta ka'idodin aiki wani abu ne da shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Kodaye, Alhaji Mustapha Kadi, ya ce Muryar Amurka ta yi fice a kansa.
Muna muku godiya bisa ga wato labaru tatacce masu inganci wanda kuke ba mu, masu unhanin kasashenmu, masu unhanin iyalinmu, masu unhanin kuma ma'aikacin nan namu. Wannan rediyo naku yana da babban aminci, domin kakin su ba da labari sai sun samu dimun da kuwa gaskiya a kansa. Kenan gidan rediyo ne wanda kasashenmu na Afirka gaba ɗaya suna amfani da shi domin su samu labaru masu amfaninsu. Muna muku barka da wannan rana.
Matasa na alfahari da wannan tasha a bisa la'akari da shirin shirye-shiryen da ta ware domin su. Abinda wani matashin ɗan siyasa, Habila Rabi'u, ya ce manuniya ce kan yadda Muryar Amurka ke kallon matsayin wannan rukuni a sahun al'umma.
Dama su kafafe irin waɗannan, babban abin da ake jira daga gare su shine wayar da kan al'umma da kuma zaburar da al'umma wajen ganin an samu ci gaba. To alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa da muke karuwa da su waɗanda kuma sashen Hausa na Muryar Amurka babu abin da za mu ce sai san barka.
Uwaye mata ma ba a bar su baya ba wajen taya sashen Hausa murnar zagayowar wannan lokaci na cika shekaru 45 da kafuwar sashen da ke zama tamkar lauyan da a kulliyomin ke fafutukar kare haƙoƙin bil'adama, kamar yadda shugabar gamayyar ƙungiyoyin mata ta CONGAFEN, Madam Fatima Kako, ta bayyana.
Tunda duk abu in ya tashi, in sabgogi ne na kare hakkin bil'adama ko kare hakkin mata, VOA tana kusa don ta samu bayani duk abin da ake buskan tuzguna ma mata da buskan kare hakkin mata. Don ku godiya ce muke matuƙa a VOA, kuma muna musu bon anniversaire.
Tare da yi wa sashen Hausa fatan alheri, waɗannan malamai sun zo da wasu shawarwari.
Ya kamata a buɗe da ya ba fuskan hakkin mata, fuskan rayuwarsu a zamantakewa ta arme, fuskan yara kankana, yaya ne ya kamata a yi kula da education, tun da kun ga yanzu tarbiyyar yara shi ma yana cikin kare hakkin al'umma a bil adama.
Duk wanda yake ma'abucin sauraron sashen Hausa ne na Murya Amurka, to ba za ka taɓa jin shi ba yana zargin wannan sashen da son kai wajen ko gudanar da labarai ko kuma sauran shirye-shirye. Wato dai muna son sashen Hausa na Murya Amurka ya ci gaba da zama a matsayin ɗan ba ruwana wajen kawo labarai.
A yau dai harshen Hausa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin Afirka. Kenan a cikin radiyon ku a soma wato karantar da al'umma wato Hausa, domin muna son mu iya Hausa a rubuta ta. Kawo da muke jin a ɗansu radiyo ana koya wato harshen ƙasar tasu.
Shirye-shiryen nan naku ba su bukatan wasu gyare-gyare da yawa, sai dai in an samu ƙarin lokaci, to kamar Ciki da Gaskiya, ko a yi shi sau biyu ko kuma a ɗan ƙara mishi lokaci kaɗan.
A ƙarƙashin ƙawancen aiki da wasu gidajen rediyo na cikin gida, al'ummar Nijar na sauraron shirye-shiryen Muryar Amurka ne ta FM ba tare da sowa ko ƙyas ba. Kuma domin ƙarfafa girman wannan gatanci, VOA na da tasha ta ƙashin kanta da ke watso da shirye-shiryen Hausa da Faransanci a tsawon awoyi 24 a kowace rana akan mita 200.5 a birnin Yamai da kewaye. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Yanzu kuma bari mu nausa Najeriya, inda Madina Dauda ta jiyo mana ra'ayoyin mata kan cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da fara watsa shirye-shiryensa. Madina, gare ki.
Sashen Hausa na Muryar Amurka na bikin cika shekaru 45 da kafuwa. A nan ina tare da mata ne da suka zo taya mu murna. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Ismail, tsohuwar ministan mata da matasa a tarayyar Najeriya. Na yi wa Muryar Amurka taya murna na cika shekara 45 a aikin da ta sa a gaba na aikin al'umma. Ni kuma Muryar Amurka ta taɓa ni a rayuwana, saboda a Muryar Amurka na koyi abubuwa da yawa akan zaman rayuwar mutane, har ma da tarihi, duk ta nan nake koyowa. Na koyi ta na samu mafita ga matsaloli da yawa saboda tattaunawa da wasu suke yi a Muryar Amurka. Za ka ga cewa za ka samu mafita a naka matsalan, ko a wajen aiki ne ko a wajen rayuwa. Tabbas Muryar Amurka babbar tica ta zama a wurina. Saboda haka hanya ce ta gyara zaman mutane, ta gyara rayuwar mutane. Na fata Muryar Amurka za ta ci gaba da wannan gagarumin aiki da take yi na al'umma, kuma za ta ci gaba da taɓa mana rayuwarmu a manufa nagari, manufa mai kyau. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Malama Pauline Tallen, tsohuwar minista, tsohuwar deputy governor. Na taya ku murna, na ji daɗi ƙwarai, kuma na tuna ina yarinya. Babana baya wasa da rediyo, kuma kullum zai kunna Voice of America. So nakan zauna an ji, kuma nakan ji sashin mata da ake yi ɗin nan. Wannan kuma da yake ni mace ne mai kishin, ina ji daga rediyon babana. Yau ina farin ciki kuna shirin bikin shekaru 45. Wai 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 wai. To tun lokacin na shekara 20 kenan.
Kike sauraron sashen
Nake sauraren sashen Hausa na Voice of Muryar America. Congratulations, na taya ku murna. Kuma wannan sashen Hausa na Voice of America ta taimaka wa mata da yawa. Ni musamman na samu karuwa da wayewa ƙwarai daga wannan sashen Hausa da na kan ji a rediyon babana tun na yarinya. Rediyo ai ita ce babban waye da kan jama'a, musamman kan shanin cin zalin mata, wato gender based violence, da irin mungayen halayen da ake wa mata da yara ƙanana, maganan fyaɗe da dukan mata da cin zalin mata duka. Rediyo na tafi waye da kan jama'a fiye da talabishin. Kuma mutumin karkara yaushe yake zai samu lokaci ya samu wuta ma har ya kalli talabishin? Amma rediyo kullum yana kunninsa. Saboda haka Ina taya ku, Voice of America, da wannan bikin da za a yi na shekara 45. Na ɗaga muku tuta hannunku, na kuma roƙi Allah ya ci gaba da.